Fasayalamuna allazina yanqalibu, ay fasayalamuna allazina zalamu ayyul munqalibu yanqalibuna. Mutanen da suke ce kaza karya ne, Allah karya ne, magana annabi karya ne, ko ni ma karya ne, musamman irin hauka da musulmi yau ya fada ciki a tafiyan yau, abinda bai sani ba ya ce abin babu, abinda ma bai sani ba ya ce babu. To sai mutane sun fada an ɗauki ranka tukuna ka mutu, za ka gane, za a nuna maka wani wuta ne da kanka za a ce ma shiga ka zaɓa, ga ƙwaya 10 wuta ko bakwai ko kuma ƙasara ko sama da haka, zaɓa wanne kake buƙata ka shiga ɗaya daga ciki. Wanne za ka shiga? Za ka zaɓa da kanka dole. Saboda wargi a cikin aljanna akwai wani tafki da ake cewa a cikin aljanna akwai wani wuri da ake kiransa Haudu Rasulullahi. Haudu Rasulullahi, wannan an ware tafki ne na manzon Allah. Ana so annabi ya tara masoyansa na gaskiya ba na baki ba, ya musu gyara da kuma gaisuwan bangajiya da kuma daɗaɗawa da wannan tafki ɗin. Shi kaɗai aka ware masa wannan tafki. Ya kuma yi kwalele ma dukkan musulmin banza fasiki da ya kira kansa malami, da yake bai iya ya iyakance abin da bai sani ba, komi in bai san abin bai ci abin babu. Wannan hauka ne na banza. Yanzu kamar yadda Malam Hussein yake faɗa, yanzu akan magana mafarkin manzon Allah ba zai zama bala'i ma mutane, wanda da an ce an yi mafarkin ganin manzon Allah sai ka ji wani mugun mutum ya fito da maganganun banza, wai annabi, ai annabi ma kamar kowa yake. Saboda shaidanin mutum dan adam dan uwansa shaidani ne ya karanta da shi munanan maganganu. Saboda haka muna kiran maza da mata, kowa muna mika masa yasa wallahi shiga taitayinsa akan wannan guguwan banza da ɗaiɗayin mutane, kuma ba sai da za su kansu ba. Guguwan banza da ɗaiɗayin mutane, kowa ya gyara wutan gabansa, kuma kowa ya tsaya matsayinsa. Jahili ya tsaya matsayinsa na jahili, mukallibi ya tsaya matsayinsa na mukallibi, dama duk tafiyarsu ɗaya ne. Malami ya tsaya iya takardun da ya karanta, domin muna da ilimin zahir wal batin. Dukkan wani ayan alkur'ani, ba ayan alkur'ani da bai da ilimi na ɓoye da na bayyane. Dukkan wannan, dukkan wani malami ya san haka. Afuwan, ina ɗan jan hankalin mu kafin mu shiga zikirin juma'a. Waɗannan maganganu ya ishi dukkan mai hankali jan kunne da kuma togaciya. Yau ganin manzon Allah zai zama to da an yi mafarkin ganin manzon Allah wani fara zagin wani. Ku taɓar da mutane, ku gaya ma mutane abin da ba haka ba, ku koma kuma ku ta tuka da warwara. Ka ce akwai kaza, ka je gaba ka warware, ka matsa gaba ka ture, ka matsa gaba ka tabbatar. Kuma ana ce malam. To saboda haka muna kira muƙallibi ya saya matsayinsa na muƙallibi. Na faɗa wannan maganganu, na ja wannan maganganun na mai ta'alimi wanda ya rubuta littafi ana gaya masa Ta'alimi lil Muta'allim, Tariqu Ta'allumi ala ma ra'aytu min asatizi ulul ilmi wal hikam. Duk ɗaliban fiqh sun san wannan takarda ɗin. Littafi ne na musamman wanda yake koyar da dukkan ɗalibin ilimi ladabin neman ilimi na farko tukuna. Ya tabbatar da cewa wa inna imanal muqallid, ko kuma fa inna imanal muqallidi, shi fa imanin muqallidi, wa in kana sahihan indana, in li shartiyya, wa in kana sahihan indana, ko da ya zamanto ingantaccen ilimi ne a wajenmu, lakin ya kuma asma, zai zamanto ma sabo yake yi. Me dalilin da zai zamanto imanin muqallidi? Ma'ana imanin muqallidi mai jin wa'azi, ya ce malam wani ya ce, wata kila ma bai ma fahimtar abin da malam wani ma ya ce ma. Wa in kana sahihan indana, kai ko da ya zamanto ingantacce ne a wajen mu, lakin ya kuma asma, zai zamanto ma ibadan da yake yi ma zunubi yake yi. Litarkin istidlali, saboda an tambaye shi ina ka samu karatun aikin da kake nan, ina ka samu hujja, sai shi ma ya gani ake kaza ake, shi ma yake bibiyar abin, shi ma ya fada yana yi. Uwa uba a yau ga girman kai, kai ba kowa ba. Yau an waye gari dubi musulmi da musulmi ya fada ciki yanzu. Mutum ne zai zauna da matarsa su haihu a ɗaki, ya raɗa ma ɗan suna, su biyu, sunan da shi da ita duk ba san ma'anar sunan ba. Su Zauna abin su a ɗaki su sa ma yaro suna, da shi da matan ba su san ma'anar sunan ba, kuma har suka haihu ba wanda yake da wani ilimi na wankan janaba, da shi da matan duka ba ruwansu. Tambayar wankan janaba ma ba ta lokaci ne, yana tsoron za su ji kunya, amma bai ji kunyan jima'i da matan ba. Wannan duka ɗabi'un musulmi kenan, kuma ya kira kansa musulmi. Shi yasa irin maganganun da Malam Hussein yake magana ɗazu kenan. Ga 'yan ɗari rubutu na iskan banza sun daɗe suna zuwa wajen manzo daban-daban, amma ka tambayi wani ya kai shekara 40 ma bai taɓa ganin manzon Allah ba. A mafarkin ma farko rigiman da ake yi ma, a mafarkin ma bai taɓa ganin annabi ba. Balle ma a ce yana da wasu wurde da ya kai shekara 10 ko 20 yana yi, ya kai shi ga wani mataki ba. Saboda haka na ja wannan hankali a matsayin taskira, na yi wannan magana a matsayin taskira da jan hankali. Dukkan musulmi ya san matsayin shi a matsayin sa na musulmi. Shari'a daban, shari'a daban, tauhidi daban, shari'a daban. Kuma dole su zamanto suna tafiya wannan da wannan, kamar yadda namiji ba zai yiwu ba ya zauna ba mata ya ji daɗin rayuwa, haka matan ba za ta zauna ba namiji ta ji daɗin rayuwa ba. Haka ma akwai tauhidi, akwai shari'a. Zan takaita saboda lokacin zikirin Juma'a ya yi. Mutane da suka zo wannan wuri daga gefen Rubi ko cikin gari, Allah saka muku da alheri. Muna sanar da zikirin Juma'a da za mu yanzu. Dama tsarin da muka yi da wannan masu kayan sauti, su zo ƙarfe 3 daidai zuwa ƙarfe 6:30. Contract da muka yi da su ya ƙare. Allah saka da alheri, Allah mana albarka baki ɗaya. Dukkan yaran da suka zo wannan wuri, wanda suka turo ƴaƴansu, Allah musu albarka, Allah sa mu akan turba na alheri, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ka tace mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan alheri. Wannan taskira ne na mika, kuma Allah sa ya zama to mai amfani. Za mu shiga zikirin Juma'a din yanzu. Fatiha da salatul Fatihi, liman zai mana addu'a kafin mu shiga zikirin Juma'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.